Wata sabuwa: Ibrahim Sinana ya fusata bayan an kama Fresh AB Borno a jihar Katsina. Idan ba ku manta ba, lallai lokacin wasan wannan babbar sallah da ta gabata, Fresh AB Borno da shi da yaransa suka je jihar Katsina domin su gabatar da wani wasan sallah kamar yadda aka saba duk shekara. To sai dai an samu babban matsala, inda a ƙarshe lallai hukumar Hizba ta kama wa'innan matasa, wanda kuma aka ga wani faifan bidiyo yana yawo a kafafen sada zumunta, inda ake ji shi wannan shugabar Hizba yana cika baki, yana cewa lallai irin abubuwan da suke yi a jihar Kano, to suna a jihar Katsina lallai ba za su bar shi ba. Inda Ibrahim Sinana ya maida martani, ko da wani lokaci 'yan Hizba su suna ganin cewar lallai suna aikin Allah ne, inda kuma Ibrahim Sinana ya ce wannan magana ba gaskiya ba ce, ƙarya ce, kwata-kwata ba aikin Allah ne suke yi ba. Inda ya ce idan aikin Allah suke yi, to lallai ya kamata su tunkari daji, tunda ga su Bello Turji nan, ga su Dogo Gide, ga su Jankare nan. Inda ya ce lallai wa'innan 'yan bindigan ya kamata a ce lallai sun kawo ƙarshen su, tunda dai ya san cewar jihar Katsina tana daga cikin jihohi na arewacin Najeriya wanda lallai suke fama da wannan matsala ta rashin tsaro. Inda ya ce duk abin da wa'innan yara suke yi lallai ba su kai 'yan bindiga ba, tunda su 'yan bindiga tun daga kisan kai da abin da ya sama babu wanda ba sa aikatawa, amma kuma 'yan Hizba suna kallo ba su ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kansu ba. Ya ce sai dai wa'innan yara ƙanana, inda ya ce da dama yanzu ita wannan wayar hannu Allah ya riga ya kawo mana sauƙi. Ya ce wanda inda Allah ya baka sa'a yaronka ya gane yadda zai amfani da ita, to lalle ba ruwan shi da sace-sace kuma ba ruwan shi da shaye-shaye, ya samu ta yadda zai yi sana'a ya riƙe kansa. To amma kuma ko da wani lokaci za ka ga duk wani sauƙi da Allah ya kawo mana a ƙasar nan tamu Najeriya, to a ƙarshe sai ka ga wani lokaci wasu hukumomi sun sa ido a kansa, inda za a dinga takura matasa. Na farko, duk irin waɗannan sana'o'i da ake yanzu a cikin waya, babu wanda za ka ga lalle ya zo ya kama hannunka ya koya maka, amma kuma lokacin da kai ƙoƙari ka iya sana'a, sai ka ga wani lalle yana ƙoƙari gidan ƙofar da kai zai yi amfani da ƙarfin wani iko da ya samu, lalle ya nuna cewar lalle kai ba mutumin kirki ne ba, shine mutumin arziki. Sai dai Ibrahim Sinana ya nuna cewa lalle da ɗanɗansa ne kai tsaye ya kama ya mishi irin wannan rashin mutunci. To lalle a yadda Ibrahim Sinana ya nuna cewa zai iya samun guri ya laɓe mai kyau, wanda kuma a ƙarshe ya ce lalle kamar yadda aka shirya ma wancan yaron tarko aka kama shi, to lalle shi ma haka zai shirya wa wannan shugaban Hizba tarko, lalle shi ma sa a kama shi a ƙulla mai rashin mutunci yadda ya ga dama. Ko da wani lokaci ita da ma haka doka take, in da an ce kai yanzu jami'in tsaro ne, to duk lokacin da aka ce yanzu ake zargin wani ya laifi ka kama shi, to lallai shi ma fa yana nan yana fakonka, wanda kuma duk da ya samu dama a kanka, to kai ma fa lallai sai ya kashe ka, in mai kisan ne, in ko ba mai kisan ne ba, to lallai zai ma wulaƙanci wanda har ka mutu lallai ba za ka taɓa mantawa da shi ba. To kuna gani yanzu wannan fa ɗan kwamadi ne aka kama aka fito ana irin wannan surutu. To yanzu kuma ina ga wannan can 'yan bindiga wanda suka kama janar ɗin soja kuma suka kafa sharaɗi cewa lalle sai an saki 'yan uwansu wanda suke tsare, wanda kuma suke tsaren nan kowa san cewa lalle bindiga gare su kuma 'yan ta'adda ne, wanda kuma su ma kun san cewar wasu jami'an tsaron sojoji ne suka kama su, wasu 'yan sa kai, wasu kuma 'yan sanda. Kuma kuna gani su ma fa idan aka sake su suna nan da wannan mugun ƙulli a zuciyarsu cewar wayannan jami'an tsaro da suka samu nasarar kama su, in dai sun fito su ma sun samu nasarar kama su, su ma lalle sai sun yi garkuwa da su, wanda kuma a ƙarshe ka kaddara in sun yi garkuwa da su, baccin azabtar da su da za su yi, kuma a ƙarshe sai sun harbe su. To kaga kuwa hakan ma ba zai taɓa yiwuwa ba kenan. Lalle a ce wancan sharaɗi da shi shugaban 'yan bindiga ya kafa bayan kama wancan janar ɗin sojan, a ce lalle a saki wayannan 'yan uwansa 'yan bindiga wanda suke zalunta mutane, kaga hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, tunda yanzu kana gani ƙaramin mai laifi ma in ka kama yana nan kula da kai, to barantana waɗancan manya-manyan masu laifi. Abin da zai baka haushi shine ko da wani lokaci mu ƙasar nan tamu Najeriya da dama zaka ga lalle duk wanda ya fika da mulki ko kuma ya fika da kuɗi, to zaka ga ba wai ƙoƙarin da yake ba kai a matsayin ka wanda kake ƙashin sa ya kira ka ya ɗora ka akan hanyar ta dace, ba haka ne ba. Da matuƙar wahala yanzu ka ga mutum yana da kuɗi lalle ya kira ka ya ce wane Taho mai kasuwanci, hakan yana da matuƙar wahala. To amma kuma za ka ga kai ke faɗi tashi ka neman ma kanka aikin yi, sannan kuma ka sha wahala ka neman ma kanka aikin yi, sannan kuma wani ya dinga ƙoƙarin lalle ya daƙufe ka. Yanzu ka kaddara wannan yaron da ake ƙoƙarin a tilasta mai cewa lalle sai ya bar wannan sana'a ta comedy, sannan kuma yanzu su wannan hukumomin Hizba da suka yi wannan yaron haka, yanzu dukkaninsu ba mu iya cire 10,000 ya bashi jari, wanda kuma ka kaddara yanzu da zai ajiye wannan sana'a da yake kuma ya ɗauki bindiga, to lallai shi kuma sai ka ji shi ma an zo an kama surutu ana cewa lallai yana zaluntar al'umma, wanda kuma a lokacin da yake nagari yake harkoki da ya kamata, kuma an ce shi ma wannan harkokin ba daidai ne ba. Abin da zai baka haushi shine ko da wani lokaci shi an ce maka duk wani abu na talaka za ka ga lalle an sa ido a gare shi kuma ana takura masa. Yanzu ga akwai otal otal da dama wanda manyan masu kuɗi suke ɗaukan mata suna kai su, wani lokaci ma suna kai su gidajensu. 'Yan Hizban nan duk sun riga sun san ana irin wayannan abubuwa, amma kuma ba a taɓa gani lalle sun kama irin wayannan mutane sun hukunta su ba. Duk wani abu da ka gana yi, lalle za ka ga iya talaka ne shi kaɗai ne ba a so, wanda kuma ita doka ta addinin Musulunci ko kuma doka ta ƙasa lallai tana aiki ne akan kowa. To amma mafi yawanci son zuciya yana shigowa cikin wannan aikin wanda suke yi, kuma ko da wani lokaci wannan son zuciya da dama shi ke sa lallai talakawa sukan ɗauki doka da hannu. Amma yau ka kaddara idan za a yi abu da a ce duka ake kama ake hukuntawa, to lallai da abin ya tashi daidai. Yanzu za ga kamar irin mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ko Naziru Sarkin Waƙa, wanda su an san lallai manyan mawaƙa ne, duk inda shugabannin ƙasar nan suke lallai za su taro, za ka ga sun je ta 'yan matansu su suna rairayen su, kuma babu wani ɗan Hizba da za ka ga ya je ya kama su, saboda su an san lallai sa tare da shugaban ƙasa. To amma mafi yawanci sai ga su 'yan comedy ɗin nan ire-iren su za ka ga ko da lokaci da zaran sun je inda za su rairaye su samu kuɗi, sai ka ji an ce lalle su sun yi laifi, sai kuma ka ga lalle an kama su. Duk da wannan 'yan Hizban lalle da ko da wani lokaci sukan fito sukan ce lalle suna aikin Allah ne, amma kuwa san cewa lalle a zahiri tsagwaron son zuciya yana cikin wannan aikin nasu. Domin menene? Ko da wani lokaci idan ka raba mutum da wani aiki, to lalle in dai ana son adalci ne, to sai ka sama mishi wani aiki. To amma ko da wani lokaci za ka ga su wannan 'yan Hizban kullum ƙoƙarin da suke lalle su raba ka da aikin ka, amma ba ƙoƙarin da suke ba su samu maka da wani aiki. To kaga wannan ba ƙaramin son zuciya ne ba, kuma irin wannan son zuciyan ko da wani lokaci lallai shi ke kawo rigingimu. Ko wani lokaci kuma dama shi ke jawo kake gani irin wannan ma'aikata wani lokaci ake yawo da makami, musamman masu shaye-shaye suke burmuka musu, wani lokaci su kashe su, saboda dai dama kowa da ya san rayuwar nan ƙwaya ɗaya ne. Duk irin matsayin da ka taka lalle in dai ka riga ka mutu, su sunan ka mutu har abada ba za ka taɓa dawowa ba. Don wanda ga mutum yana nan bai ji bai gani ba, haka kawai sai a kama shi a kashe gidan yari, a haɗa shi da barayi, wanda kuma kowa san wannan cewa lallai zalunci ne, kamar yadda Ibrahim Sina na ya faɗa. Wanda ce yanzu shi wannan bawan Allah da ya kama wayannan yara ya zai tura su gidan yari, shi yanzu da za a kama nashi shi kanshi a je a tura su gidan yari, hakan kuma ba zai taɓa jin daɗi ba. Kuma wannan magana shine magana ta gaskiya, amma kuma shi gashi yanzu ya kama ƴaƴan wasu ya riƙe, kuma yana ƙoƙari lallai ya kai su gidan yari ya ɗaure su. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A rana na wani bidiyo akan wannan yaron Fresh AB Barno yake. Ashe ni ban ma san cewa Katsina ya je yin show ba aka kama shi. Shine wannan mutumin ya fito yana mai irin wannan tambayoyi na rashin mutunci da ciwo yaro mutunci, yana ganin kamar aikin Allah ya bai san zalunta sai ba, kuma sai Allah ya saka masa. Ka gaya min aikin da kai wanda kake ganin aikin Allah kai. Wallahi zalunci ne, kuma wallahi sai Allah ya saka mar. Wannan kana ga wani huhuranci kake, kana ganin cewa kai you are man of God. Haka Allah ya ce ai. Saboda kawai mu arewacin Najeriya kawai ba inda muka fi ƙarfi, mun zama gaiwa, sai dai mu ci kanmu kawai. Ba dama ƴaƴanmu su hoɓɓasa su taso, sai mun nuna musu ba su iya ba. Kun fi so kawai mu bar su suna shaye-shaye da barna akan layi. Yaro ya zo show, ka sa an kama shi, kana nuna har kirari kake iyayensa duk wanda ya ƙara zuwa wallahi sai ka mare shi. To ni in ɗana ne ka mare ni, billahi la ilaha illa huwa, daga ranar ka daina marin mutane. Wallahi yanda kake ji da zafin kai, na ma tarko ni ma na tanda ba, wallahi na ma tarkon da baka taba tsammani ba. Wannan ai zalunci ne. Haka ake faɗakarwa? Ba dama ƴaƴan mu su motsi sai kun kawo mana wani ra'ifin tunanin ku, kuna ganin wai kuna ke wani badala da waye da waye. Kai an san abin da kake yi. Wannan zalunci ne, wallahi wallahi zalunci ne.
Za ka saki ɗan mutane, ka saki ɗan mutane. Ku ja mai kunne ya gyara contact ɗinsa, ba ma wai a ce ya daina ba. To in ya daina, tunda ya san yadda yake ya samu kuɗi, in ya daina me zai yi? Mutane kawai sai dai mu ta zalunta kanmu saboda ba mu san darajar kanmu ba, ba mu san ciwon kanmu ba. Ko ina an ci gaba an ban mu. Yanzu wannan bandit ɗin, ka duba 'yan kudu yanzu su suke mana fighting akan ma bandit ɗin nan. Mu mun zauna, ku kuna kama yara masu yin contact. Inda gaske kake yi, aikin Allah kake yi, ai bandit ɗin nan sun fi yaran nan sakarci, sun fi yaran nan barna, sun fi yaran nan rashin mutunci, tunda su kisa suke yi. The high crime in the world kenan, kisan kai. Sun da kisa suke yi, suna kidnapping ɗin mutane. Ba mu taba ganin ka ka fito ka ɗauko wani ɗan bandit ƙwaya ɗaya ba kana mai wa'azi. Sai dai irin wa'annan yaran wanda suka fito neman kuɗi, suka fito neman gumin kansu, kun kama su kuna wani bidiyoyin kuna nuna ma kamar duniya don mu gani kamar kuna aikin. Ba wani aikin Allah da kuke, ba wani aikin Allah da kai. Wannan zalunci kai wa yaro wallahi. Wannan ba aikin Allah kai ba wallahi. In za ka gyara, ka gyara. In ɗanka ne, ba haka za ka yi mai ba. Ai duk mun san yadda abin yake. In ɗanka ne, ba haka za ka yi mai ba, ɗan wani ne. Kuma wallahi idan ka zalunci yaron nan, sai Allah ya saka masa. Wallahi tallahi. Ka kai shi prison ɗin. Ai ba kisan kai yayi ba, ba fyaɗe yayi ba, ba kidnapping yayi ba, dole zai fito. Wallahi sai ya fito dole. In ka kai shi prison ya zama compulsory sai ya fito wallahi. Dan dai mu arewacin Najeriya ma ba mu san ciwon kanmu bane ma. Wallahi tallahi. To akan wani dalili za a kama ni? Akan wani dalili za a kama yaron nan? Saboda kullum mu kenan a harkar ci baya. Yanzu duk ba wa'anda suke bandit ɗin nan, suke fashe-fashen nan, suke kidnapping ɗin mutane, duk ba 'ya'yanmu bane? Saboda irin wannan kunci da takura da muke musu suka koma daji suka ɗauki bindiga. To in muna son da gaske cewa yes, aikin Allah kake, aikin Hizba kake yi, tunda kai ne babban su, ka je cikin su, ka je cikin 'yan bandit ɗin, kai musu irin wannan maganganun da kai wa yaron nan. Wallahi sai dai waƙa ta haifo ni. Haba, wannan zalunci har ina? Ba dama ƴaƴan mu su sarara babu. Yaro in yana kuskure da haka za a yi addressing ɗinsa? Yanzu ka kama shi, ƙarshen ta bai taɓa shiga prison ba, ya shiga prison, ya haɗu da wasu miyagun mutane, sun ƙara wayan mai da kai, sun ƙara gurɓatar da tunaninsa. How comes? Ya za ku ji da irin wannan? Ya za ku ji da irin wannan? Wani sa'in mu da kanmu muke lalata 'ya'yanmu wallahi. Mun kama yaro, an kai shi prison, ya je ya haɗu da wanda suka fi shi criminal, suka fi shi wayewa, suka fi shi buɗe ido, suka nuna mai wata hanya wacce ta ke ganin ta fi hanyarsa samun kuɗi da sauƙi, amma kuma hanyar nan fa akwai ya ɗauka ya sa kwakwalwarsa, ya fito ya daɗa aibata abin nan. To ya waye lalata su kenan? Da Allah mu ringa wa kanmu, mu ringa tausaya kanmu, mu ringa yin tunani dan Allah. Duniya ta ci gaba dan Allah. Yanzu wannan wayar Allah ya kawo ta, Allah ya kawo sanadin da ƴaƴanmu za su ringa cin abinci ta waya ba tare da sun je sun yi sata ba, ba tare da sun yi shaye-shaye, ba tare da sun yi sare-sare ba. Kai yanzu ba abin murna bane wannan? Kaga wannan yaron ya zo, ka ce kaga contact ɗinsa yana sakarci, yana kana kallon sa ya baka dariya, ashe kana kallon contact ɗin nasa. Kawai ku yi wa yaro ƙofar rago, ku yi mai tarko, ku baro shi daga Borno ya to har Katsina, dan dai kawai ku ci mutuncinsa wallahi. Malam, kowaye kai ko menene kai a Katsina, wallahi ka zalunci yaron nan, kuma wallahi sai Allah ya saka mar. Wallahi in baka gaggauta sakin yaron nan ba, kai kuma muna ma fatan Allah ya saka faɗa hannunki da nafas. In dai baka saki wannan yaron ba, me yayi? Me yayi? Ba da ƙwaya kuka kama shi ba, ba shigowa da ƙwaya ba. In ya zo lokacin da ya zo show ɗin da aka kama shi, a ce to kai ga yanda muke so da kai. Mu Katsina ba a yi mana kaza, ba a yi mana kaza. Gaskiya Katsina ya kamata ku tashi akan irin wannan. Ko ina an ci gaba wallahi, ba banda ire-iren arewacin Najeriya. Ƴaƴanmu ba dama su yi motsi sai an nuna musu ba su daidai ba. In yanda za a nuna musu ba su daidai ba ma, sai an shigo da cin mutunci cikin sa.
Ta yaya yaro zai san cewa yes, ya yi kuskure? Ka maka shi a prison, haka na ikirarin zaka maka shi a prison. Dan Allah dan Annabi, ba a prison zaka maka shi ba, ka sa shi a cikin bakin igwa a harba shi, yaron ya mutu ya bar duniya, sai mu san cewa kai aikin Allah. Kaga kai zaka zauna. Wannan zalunci ne wallahi. Ko ka ki ko ka so, wannan zalunci ne wallahi tallahi. Ba aikin Allah kai ba, kuma wallahi sai Allah ya saka wa yaron nan. Wallahi sai Allah ya saka yaron nan. Za ka fito ka saki dan mutane, ka fito ka saki dan mutane, ku mai wa'azi ya canja contact ɗinsa, ya san yadda zai yi. Amma wannan zalunci ne. Allah ka kare mu, Allah ka sa mu cika da imani kawai. Allah ka wayan mana da kai arewacin Najeriya. Allah ka nuna mana gaskiya a arewacin Najeriya. Amma mu daina takura 'ya'yanmu da Allah. Wallahi tallahi, takura nan ita take sawa muke daɗal. Shi sa arewacin Najeriya ta zama the worst part a cikin Najeriya. Mun zama ta ƙarfi da yaji, mun daƙiƙantar da kanmu, mun zama dabbobi, mun zama jahilai saboda rashin wayewa. Irin wannan zaluncin da ake yi, ga inda ya kamata ka je ka yi wa'azin, ga bandit na sun damu Katsina, sun damu Zamfara. In kai you are true hero, kai babban AS jarumi ne kai, mota za ka ɗauka ka shiga inda suke, ka ce ka zo ka nuna musu abin da suke baya yin kyau. Dan ka haɗa abin da suke yi da abin da wannan yaro yake, kamar sama da ƙasa ne. Shi yaron nan me yake yi? Shi wannan yaron Fresh AB me yake yi? Yana contact, yana dan nuna wani, a kira shi a gaya masa, a zaunar da shi. Allah ya samu dace. Allah ka ƙara mana soyayyar Ahlul Baiti. Allah ka ƙara mana soyayyar Annabi Muhammad a zuciyarmu. Allah ka ganar da mu dan alfarmar sayyidina Rasulullahi. Mai magana naku Ibrahim Sinana.
Jama'a, kun ji zazzafan martanin da Ibrahim Sinana ya maida bayan kama wannan jarumin TikTok da aka yi a jihar Katsina, inda ya fito ƙuru-ƙuru bai ɓoye ba, ya ce lalle wannan abun zalunci ne, kuma maganganunsa da ya faɗa lalle suna kan hanya. Ya kamata ko da wani lokaci idan hukumomi za su haramta sana'a, to su tabbatar cewar sun gaya maka sana'ar da za ka koma, ko kuma sun ɗauki jari lalle sun baka. Domin da dama yanzu a ƙasar nan akwai sana'o'i da dama wanda za ka ga an kafa doka a kansu, an ce lalle laifi ne, sannan kuma an danganta su ɗaya da wanda yake sata. Domin yadda za a kama ɓarawo a ci mutuncinsa, to haka kuma duk sana'ar da gwamnati ta haramta, kai ma haka za a kama ka a ci mutuncinka. Kai wani lokaci gwanda ɓarawo ma ya fi ka gata, domin su manyan su za ka ga da bindiga suke yawo, wanda ba ɗan sanda ba ko ɗan hizba ko ɗan soja ne, kai ka kuskura ka tunkare su, to za su kashe ka. Kuma in sun kashe ka, sun kashe banza, ba abin da za a yi. Domin a ƙasar nan tamu Najeriya sun sha kashe sojoji, sun sha kashe 'yan sanda. Su ko talakawa ga su nan an kashe sun fi ƙarfin miliyan 1, kuma kullum ana kan kisan. To amma za a ga mutanenmu irin wannan wanda suke sana'a, ba su zagi kowa ba, ba su ci bashin kowa ba, amma kullum ƙoƙarin da ake lalle a ƙirƙirar musu laifin da ba su aikata ba, a kama su, ana ji ana gani. Wani lokaci a kai ka kotu, ka ji an sa maka taron 200,000 ko 300,000. Dama kuɗinka ake so lalle a ƙwace maka. Kuma sannan idan mutum ya fito ya bidiyo ya yi zagi, sai a ce kuma shi ma nan wani laifin ne. To shi yasa kake gani yanzu kullum ake ta raina shugabanni, domin duk mutumin da bai baka ba, to lalle bai kamata a ce kuma ya hana ka ba, saboda akwai aiki wanda yake na laifi, wanda kuma idan kana aikata shi, ba wai jami'in tsaro ne zai kama kai ce a'a, wannan abun laifi ba ne ba. In ka ga laifi cewa dole sai jami'in tsaro ne kaɗai zai kama ka akan wannan laifi, to lalle wannan abun ba laifi ba ne ba. Amma akwai laifuka da dama wanda idan na zayyano muku wasu daga cikinsu, da ka ji wannan abun kai ka san laifi ne. Kuma duk wanda aka kama yana yi, ba wasu akwai jami'in tsaro a gurin ko alƙali ba, a'a, mutane suna kama shi irin wannan laifin, tunda an tabbatar da laifi ne, take yanke za a yanke mishi hukunci. Na farko shine fyaɗe. Na biyu, ko ka kama mutum kawai ka kashe shi, ko kuma irin wannan 'yan bindigan masu zuwa da bindiga su kama harbin jama'a. To idan kana aikata irin wannan laifi, talakawa suna kama ka, wani lokaci ko gurin jami'an tsaro ba za a kai ka ba, take yanke za a kashe ka, saboda wannan lalle an tabbatar da laifi ne. Amma yanzu don irin wannan aiki na raye-raye, in za ka shekara kana yi, mutanen gari ba su taɓa kama ka ba, sai dai su wanda suka sa kansu a kamawa. Ko kuma irin wannan aikin namu na acaɓa, ce lalle an hana acaɓa, a dinga bin mutane ana kamawa, wanda kowa san shi ma wannan ba laifi ba ne, zalunci ne. Ko kuma a'a, irin ma sana'an gwangwan, haka kawai mutum na sana'a sa a haramta. Ka diba ka gani fa, a bola zai je tsince tsince, Wanda ni na tabbatar duk masu kuɗin ƙasar nan, duk 'yan siyasan ƙasar nan, babu wanda zai ɗan ɗansa ya shiga bola tsince tsince, sai dai 'ya'yan talakawa. To wai a haka ma wannan sana'ar wacce baka da bambanci da mahaukaci, ita ma sai kaga an haramta, domin dai kawai ana son fitintunu ne su addabi talakawa, su rasa yadda za su yi, ko da wani lokaci a mai da su kamar bayi, ga su da rayuwarsu amma kuma ba su da ikon kansu. To shi yasa kake ta gani, shi yasa kake ganin dokokin sun riga sun yawa. Yau in mota kake tukawa, shi ma akwai dokoki masu tarin yawa a kai, wanda wani lokaci a ƙarshe in an fusata ka, ka buge ma'aikaci da wannan mota, shi ma a ƙarshe ka ga da baka yi laifi ba, yanzu ka zama mai laifi. Abin da ke faruwa kenan. Kuma saboda wawanci sai ga shi talaka wanda bai wannan sana'ar, shi wancan talakan da aka haramta mai wannan sana'a ake zaluntar sa, sai ka kuma shi wannan talakan yanzu ya fito yana jin daɗi, ai wani an musguna mai, ai wani an hana shi kaza. Wanda kuma ko da wani lokaci dama idan kan ku ya rabu, idan yau aka kashe wancan, to gobe kai za a kama a kashe, jibi haka za a kama wancan a kashe, haka za a dabin ku ɗaya ɗaya bayan ɗaya har a wayi gari kun ƙare gaba ɗaya. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai.